Littafin Jarabar Surkuwata kashi na 10. Aliyu, ai gaba ɗaya da na kalla ka yi kwana biyu baka zo wajena ba, ni gaba ɗaya na gama barin ma cewa ba za ka sake dawowa ba. Hannun shi ya kai bakinta ya riƙe. Ya ce, haba Hajiyata, ya haka? Me haka Hajiyata? Hajiyata, magana irin wannan ai babu daɗin ji. Sai in ji gaba ɗaya kamar kina cika min mashi ne a zuciyata. Haba Hajiyata. Ke ma kin san ina son ki, ina ƙaunar ki, ko da ba na son ki. Ke kin san kina da kayan da ya kamata a ce ina son ki, ko ba haka ba? Ta ce to haka ne. Tana wani amsa masa tana jin kunyansa. Shi kuma a ransa ya ce aikin banza, wannan kunyan naki ai ba kunya ba ce. Tunda har za ki iya neman surukinki da kina da buƙatar ya sa miki sandan girmansa, ai ke da shi kuma kunya babu. Amma a zahiri ya dafa kan Hajiya ya ce, Hajiya, kar ki damu Hajiya, ai ni da ke ai ba abin da zai raba mu. Haba Hajiya ta, farin ciki na? Ai Hajiya kin san wani abu ne? Ai Hajiya tun ranar farko da na fara shigan kin nan, kawai na ji kawai ina, ai na ji wani daɗi kan daɗi. Na ji abubuwa sun sauya mini. In ji canjin ƙasa na ce kai, wato fa Hajiya ke fa nakin nan fa babu laifi fa. Idan ana maganan manyan mata masu aji, sannan manyan mata masu mazaunai, sannan manyan mata masu kayan daɗi. Ai Hajiya ana zuwa wajen ki kawai, ai birki kawai, saboda an riga an zo madakata, an riga an zo gindin magani. Ta ce kai Aliyu wallahi kai ba kana da zolaya da yawa. Wallahi Hajiya ba haka ba ne. Ke shina ai. Haba. Ai Hajiya ba za ki ƙara ma ba da tabbacin hakan ba sai ran da muka sake kaurewa da ke. Kika ji ni na cika miki ƙasan maranki da sandan girmana. A nan ne za ki ji duk abun da nake faɗa, za ki ji shi gaba ɗaya sun dawo miki. Ta ce Aliyu, dama kana ɗaukan cewa kafin mu sake haɗewa za a ɗauki lokaci ne? A'a, ba haka nake nufi ba. Aliyu, ban gane ba haka kake nufi ba. Bayan kana ce min wai yanzu duk ran da muka sake haɗewa zan ji kaza kaza kaza. Dama lokaci ka ware mai tsayi wanda za mu ɗauka kafin mu sake haɗuwa? Haba Aliyu, muna gida ɗaya da kai, kusan shashi ɗaya da kai, amma kake ganin irin magana haka? A'a Aliyu, kar kuma Aliyu in ba ka kaina in saka jiki da kai akan cewa komai nake so ka yi mini za ka yi mini, amma kuma Aliyu a ce lokaci ɗaya ka zo kuma kana faɗan magana irin wannan. Haba Aliyu, don Allah bai kamata ba Aliyu na. Don Allah dai Aliyu. Haba don Allah don Annabi. Kai ma ka san dole ne Aliyu ina da buƙatan ka a ko da yaushe. Don Allah Aliyu ya za a yi? Wallahi ina ta son in kalle ka tun jiya. Hello? To shikenan Hajiya na ji. Hajiya irin wannan ƙorafin ɗin ba ki ji kunyan yi min shi ba. Aliyu kunya? Ai duk macen da take jin kunya a irin namiji irin ka, ai ta yi asara ai. Ta faɗo. Aliyu kenan. Aliyu ina buƙatan kayan aikin ka a ko da yaushe. Aliyu ina so a ko da yaushe in kalle ka akan ruwan cikina. Aliyu ina so a ko da yaushe in kasance ina ƙosin ƙirjinka. Aliyu ina so a ko da yaushe ka zama kai ne sirrin zuciyata. Aliyu ina so a ko da yaushe in dinga jin sandan girmanka a ƙasa na ya cika min marana. Ina maka nishi, ina magiya, ina maka don Allah ka ɗaga ni, don Allah waya mutu ya dawo. Ina shishiɗa, ina kuka, ina magiya, ina roƙonka Allah Annabi akan ka ɗaga ni. Aliyu a ko da yaushe ina so na dinga jin haka a tare da ni da kai. Amma Aliyu ka ce wai ni yanzu in ji kunyan gaya maka damuwata? Aliyu tunda har na iya ƙarfin gwiwa da bushewan ido na gaya maka cewa ina da buƙatan ka. Sannan ina da buƙatan na dinga ganin ka akan ruwan cikina. Haba Aliyu, dan yanzu na faɗa maka sirrin zuciyata sai ka ce har kana da inkari a kai? Ai Aliyu bai kamata a ce ma ka yi inkari akan abun da na faɗa maka ba. Saboda ni iya gaskiya ta nake faɗa maka.
Iya gaskiya ta, iya damuwa ta nake faɗa maka. Baran gaya maka abin da ba shi ne a cikin zuciyata ba. Haka zalika baran iya jure rashin ganinka na tsawon kwana 2 zuwa 3 ba Aliyu. Aliyu, kwana 2 da ka yin nan ma dama ina so na maka ƙorafi akan cewa gaskiyar magana ni ba na so. Gaskiya ni ba na so a ce ko da wasa ka ƙara min irin wannan jimawan ɗin kafin ka dawo gare ni. Aliyu, baka san cewa zan iya shiga wani hali ba? Baka san cewa zan iya faɗawa wani hali ba? Haba Aliyu na. Ya ce to shikenan ba damuwa Hajiya. Ki yi haƙuri. Insha Allah za a canja. In Allah ya yarda hakan ba zai ƙara faruwa ba. Ta ce to Aliyu na, ko kai fa? Ai sai yanzu na ji na ɗan sauko, amma ɗazun kana so ka sani a cikin wani hali? Ya ce kai Hajiya ta, ya kamata ki dinga ɗan ɓoye sha'awanki da kuma ki gane ma Hajiya. Ta ce Aliyu kenan, ni da kai yanzu mun riga mun zama ɗaya. Me zan ɓoye maka? Ba abin da zan ɓoye maka. Jawo ta yayi ya ɗan rungume ta hakan nan, ya ɗan manna mata kanta a ƙirjinsa saboda Aliyu ya fi ta tsayi. Kanta ya manna a ƙirjinsa yana ɗan bubbuga bayan tana cewa ‘yan mata na, a dangare na, shalele na, kuma surkuwata. Ta ce Aliyu, duka wannan ni kaɗai? Ya ce ai kin wuce haka ma ai. Haba ke ce fa. Wasa yake da gashin kanta, dama babu kitso a kanta. Yana ta sa hannunsa a ciki yana wasa, ya ce wai Hajiya, wannan irin wannan ƙwarƙwata a kan nan. Ta ce Aliyu kenan, ni in nan? A'a Aliyu, sai dai ko in na kanka ne ya faɗo kaina. Amma ni da ƙwarƙwata ai dai in ji ana labari, amma ni a kaina gaskiya zai wahala saboda ina gyara sosai yadda ba ka tsammani. Aliyu ya ce gaskiya ne Hajiya, ina son irin wannan alfaharin ɗin, ina son irin wannan jijji da kai ɗin. Ta ce ba haka ba ne, yanzu dai mu je muyi wanka ko? To gaskiya wankan nan ni ba zan yi shi ba, zan je matata ta min wanka kawai. Aliyu kaga ba na son iya shege fa, da Allah ka zo mu je muyi wankan nan. Ba musu haka ya bi da suka faɗa toilet suka rage kayan jikinsu, suka sakar ma kansu shaya. Sun fara wankan ma a shaya, suka ga wankan shayan ba zai yiwu ba, suka shiga cikin bahon wanka dukansu biyu suna wankan su cikin gwanin sha'awa da so da ƙaunar junansu. Haka suke wanka, ga nan Hajiya ita ma tana watsa masa ruwa kuma shi ma ruwan yake watsa mata cikin salo da ƙaunar juna. Haka suka dinga ba wa kansu abubuwan da suke da buƙata. Sun yi wanka sosai matuƙa. Haka Aliyu ya taso ya matso kusa da Hajiya, ya sa Hajiya a ƙirjinsa yana wanke mata dukiyar fulaninta da suka ɗan fara ɗan kwanciya kaɗan kaɗan ɗin nan. Saboda ba yarinya ba ce, ta sha ruwa kawai dai Allah ya sa tana da ƙira ne. Shi saka har yanzu dukiyar fulanin ta yake ɗaɗɗaye bai kwanta ba. Ta ce Aliyu, yanzu idan ka yi wanka sai kuma ina? Eh, yanzu dama idan na yi wanka ina so na ɗan tsane ɗan huta, sai kuma na wuce je in ɗan yi halayena, daga nan kuma sai na wuce in koma gida. Ta ce kai Aliyu, wato Aliyu ka san hanya dubu ko wanda za ka yi wanda matanka ba za ta ramfo ka ba. Haba Hajiya, ni ne fa Aliyu, Aliyu ɗan gaske ni ne fa. Ko kin manta da ni ne? Ta ce a'a, ban manta da kai ba Aliyu, ai na san waye kai, na san me za ka yi kuma na san abin da ba za ka yi ba. A to gaskiya ne. Gaskiya na gode sosai da kika iya fahimta ta na ɗan wani lokaci. Kin san fuskata sannan kuma kin san kala na ɗan kaɗan. Amma ba duka ba. To shikenan dai, ko ya kace ma dai a barshi haka. Bayan sun gama wankan sosai, Aliyu ya sa Hajiya a cikin tawul, ko in ce a cikin bargo. Ya ɗauko ta, babu inda ya dire ta sai kan gado. A nan ya kwantar da ita, shi ma ya kwanta a gefenta. Ya ɗan jawo ta ya manna ta a ƙirjinsa ya ce Hajiya ya dai? Ta ce wallahi Aliyu akwai. Ta ce wallahi Aliyu akwai. Kai ka san idan babu ai ba zai yiwu na tsura maka na mujiya ina ta kallon ka ba. To me ke faruwa? Ta ce Aliyu kai ma ka shina ai. Na shina? Me kenan haka? Ta ce Aliyu akan maganan mu ne. Ni wallahi ba na so ka tafi nan ne. Ina so ka kwana nan. Hajiya kenan, to shikenan ba damuwa, yanzu kina ji ba, ki bari mu gani zuwa can cikin dare.
Irin ƙarfe 2n dare hakan nan, kin gane? Don yau zan fara aiki da wuri. Kin gane? Don tun 8 ko 9 na fara aiki, magani zuwa ƙarfe 12 lokacin na yi abin da ya kamata, kin gane? Na ɗan yi bacci ma in Allah ya yarda in ta kama za ki gani. To shikenan, ba komai. A gadon ma sai da ya kissing nata sosai, ya kai kissing 30 zuwa 40 kafin na ya ce to bari in wuce. Ta ce to shikenan Aliyu na, sai an jima. Ta sallame shi, shi ma sallame ta. Bai zame ko ina ba sai wajen ajiye motoci, wato gareji kenan. A nan ya zauna a cikin motansa yana ɗan wasu wasanni da rubuce-rubuce da duk wani abubuwan da dai ya kamata ya yi. Haka yana cikin yi kenan ya ɗauki wayarsa ya kama kiran matan nasa, wato Fatima. Hello, duka ɗaya ta ɗauka ta ce hello darling, kana ina? Ya ce ina gareji. Assalamu alaikum. Bugu ɗaya, biyu, na uku ta ɗauka. Hello Aliyu. Hello ‘yan mata na Fati. Ya gida? Lafiya lau, ya jin daɗin ki? Kai dai ya jin daɗin ka? To ya labari ne? Haba Aliyu, ina ka shiga ne? Tun ɗazu nake ta jiran ganin ka fa. Amma ban kalle ka ba. Ba ki kalle ni ba? Ni kuma ina kallon ki yanzu haka. Haba, kana kallo na? Sai ka ce wani maye? A sai ya bar cikin motar nasa ya koma ta baya ta window yake leƙenta. Kana gani na kuma? Ta juya sama da ƙasa, ina bata gan shi ba. Ta ce haba Aliyu, kana gani na? Ka zama aljani ne? Ya ce a'a, kawai dai ni ɗan baiwa ne, ina ganin ki ko ina. Ta ce to shikenan, idan kana gani na yanzu ina ina? Yanzu kina ɗaki. Wani ɗaki? Falo ko kuwa cikin ɗaki? A'a, kina falo dai. Ina falo? To na ji, na yarda ina falo. A falon a ina nake? Kina falo, kina tsaye a tsakar falo. Ok, to shikenan na ji. Wani irin kaya ne a jikina? Kin sa kaya dogon riga na zani. Kalan yadi, kalan zanin kuma atamfa ne 'yar Ingila. Da kuma me? Sannan baki sa ɗankwali a kanki ba, kin sa hula ne kawai a kanki. Sai kuma ƙafanki ba takalmi. Sai kuma hannunki ba agogo, kin cire. Sannan hannunki bayan wayan da kike waya da shi. Oh sorry, sannan hannunki kina waya, wayan na hannunki, kin saka bluetooth ne a kunnenki. Sannan kuma kin juya bayanki kina ganin ƙofar shiga uwarɗaka. Sannan kuma kina safa da marwa a falon ne, kin kasa tsayawa waje ɗaya. Sannan kuma akwai ɗan drinks a hannunki kina sha. Wayyo Allah, na shiga uku, aljani ne wallahi, wallahi aljani ne. Haba Aliyu dariya kamar zai faɗi saboda tsabar dariya, sai da ya sunkuya ya dinga dariya. Ita kuma ta juye-juye, ina bata gan shi ba. Ta sa ihu ta wuce ɗaki ta gudu ta rufe. Wayyo Allah, na shiga uku na, aljani ne wallahi. Tana cikin wannan magiyan ne ya ƙara ya kira ta. Da kama ta ɗauka ba. Ya ɗauka ya ce assalamu alaikum. Ta ce amin wa alaikum assalam. Aliyu, dan Allah Aliyu ka bari, wallahi ka bani tsoro. To shikenan na ji. Ki fito ki same ni a mota, ina jiran ki. Kana ina? Ina gareji ma wajen ajiye motoci. Aliyu wallahi yanzu wani aljani ya kira ni ya dinga min misalin abubuwan da nake ciki. Ya ce ke da Allah ni ne fa. In ba ni ba waye zai gaya miki haka? Wani aljani ne haka da ya san ki haka, ya san ɗakin ki gaba ɗaya har a baki da Allah kina da damuwa. To gani nan zuwa, to sai kin zo, ina mota, ina gareji. Haka ta fito a tsorace ba dan taso ba, saɗaf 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 saɗaf. Dan dai kawai tana masifan son Aliyu ne, amma wallahi da ba za ta zo ba, kawai zai same ta. Tana zuwa ta kusa shiga motan kenan, har ta buɗe kawai ta ji wani abu ya ɗan shafi ƙafanta. Ta ce wayyo Allah, ta tsalle ta faɗa mota, ba ta faɗa ko ina ba sai kan cinyar Aliyu. Ta riƙe shi gangan. Aliyu wallahi aljani a gidan nan. Ya ce ki da Allah, ke da Allah, na gaya miki ni ne. Haba dan Allah, me a ciki? To shikenan, kina ji, kin ji, kin ji, kin ji, zuwa ne bakin window ta baya na leƙa, ina leƙen ki, na kalle ki. A nan da ban ke gaya miki duk abubuwan da ke faruwa.
In ba ka ba waye zai gaya miki wannan? Ta yi wani ajiyar zuciya ta ce, "Haba Aliyu, da ka haukata ni wallahi, yanzu inda ina da hawan jini da sai na faɗi." Ya ce, "Shi kenan, ba damuwa baby na." Jawo ta yayi manna ta da ƙirjinsa, yana ɗan bubbuga mata bayan ta, yana cewa, "Yi haƙuri ko, yi haƙuri, I'm sorry mata ta farin ciki na. Yi haƙuri mana, wa taɓa miki, me ke damun ki?" Yana haka yana ɗan wasa da ilahirin ƙirjinta, saboda ya ɗan zuƙe zuƙe riganta ta baya, ya zura hannunsa a cikin rigan nonuwanta yana ɗan shashafa mata. Ita kuma tana jin daɗin abin da yake mata, amma kuma a baki yana ce mata, "Yi haƙuri ko baby na, me ke faruwa ne?" Yana ɗan mata wasanni, yana ɗan matsa mata kan ɗan dukiyan fulaninta, yana ɗan matsa tana wani "Dan Allah ni wallahi ka bari, ni ba na so bayan ka zo ka ɓata min rai ka bani tsoron shine yanzu za ka zo kana taɓa min dukiyan fulani na. Yi haƙuri mana 'yan mata na, yi haƙuri dan Allah, ina ce na baki haƙuri ne. Ana son mutum fa ya zama mai haƙuri fa. Me ne a ciki? Na baki haƙuri dan Allah, ki yi haƙuri baby na. Ba na so na kalla ɓacin ranki ne hakan nan, kin ji?" Ta ce, "To na ji, amma ka ɗaga hannunka akan dukiyan fulani na." Ya ce, "Haba, kar ki manta fa, kai da kaya duka mallakan wuya ne. Yanzu idan hannuna bai tsalle ya hau kan dukiyan fulanin ki ba, ina hannuna zai tsalle ya faɗa a kai? To ai kai ɗin ne ka ɓata min rai." "To ai na baki haƙuri ko?" Ƙara ɗan matsa kan dukiyan fulani yake wannan ɗan tsinin ɗin, yana matsa tana wani "Aliyu dan Allah ni wallahi, Aliyu ni wallahi ka bari, na gaya maka ai ba na so, ka bari." "To shikenan, na ji, na bari, shikenan. Tunda ba kya so, ɗaga ni, ɗaga ni kawai in fita a matan ɗin, tunda ba kya so in dinga miki abin da nake miki. Bayan kin san ina buƙatar ki yasa in ke miki haka? Bayan kin san ina sha'awar ki ne, in ba haka ba me yasa dan yi miki haka? Haba dan Allah." "To shikenan, ka yi haƙuri." Allah sarki, duka duka ne ma ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba don mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai.